Ina ga wajen rayawa, ina ga wajen rayawa? Idan dai addini zai koya maka kyautatawa a kisa, watan kashe, yanka abin dabba ake nufi, abin da za a yanka a ci, dabba. Idan addini zai koya maka kyautatawa ga dabbar da za a yanka, hadisin Muslim, to ina ga abin da ake rayawa? Ina ga ɗan da ka haifa, tarbiyyar da za ka bashi? Ina ga makwabcinka, abokin zamanka? Ina ga kwastoman ka mai neman? Wata rana wani ya zo zai mun wani aiki, sai na ce masa, "Amma ka yi da kyau." Sai ce mun, "Ni ɗan Benin ne, ba ɗan Najeriya ba." Da ya faɗi abubuwan da zai kawo, na ce, "To, amma ka tabbatar ka siyo kuma ka yi da kyau." Ya ce, "Ni ɗan Benin ne." Kalmar ta tsaya mun a zuciya. Wato mujarradin cewa ni ɗan Benin ne yana nufin ni mai gaskiya ne, ni mai amana ne. Ɗan Najeriya shine ake alkawari da shi zai sa abu kaza da kaza, idan zai aiki ya saba, kuma ba musulmi ba ne wannan mutumin da yake wannan magana. Suraka uwa, ya wajaba, ya wajaba, ba zai zama koma baya a taron maulidi ba. Idan muka ga fara ganin tarukan maulidi, muna shirya taro ga 'yan kasuwa masu wani sana'a na musamman, muna kiran wani masani yana koya masu yadda za su kyautata wannan aikin nasu, su kyautata shi, a kyautata. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan uwa, kabari za a zo wa kabari ana rufe mamaci, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma mutane su riƙa kyautatawa, su riƙa gyarawa, suna gyarawa. Mai riwayan hadisin Asim ibn Kulayb, ko ina zato, daga mahaifinsa yake cewa, mahaifinsa yake cewa har sai muka zaci sunna ne. Nan ma karatu ne, amma ba shi muke yi ba. Har sai muka zaci sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne fa yake umurni da abu, sahabbai suka ce sai muka zaci sunna ne. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya umurni da abu ba sunna ba ne, ko? Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya umurni da abu ba sunna ba ne. Kai, malamai ma suka tafi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yin abu ma malamai su ce makruhi ne.
Nawa ya fi naka muhimmanci.
Makruhi sosai. Wannan ba fa wai maganar ɗaiɗai ko ba ne, kusan ijma'i ne na malamai. Su ce ya yi ne don ya nuna, ya haffafa, ya sauke abin a cikin matakan karhanci zuwa mustawan ibaha, kaman albaulu wa shurbu qa'iman.
Sai dai ka cire waccan in saka.
Ko su ce ya yi ne don ya sauko maka da abin a cikin matakan karhanci, ko kuma ya yi abu ma su ce gaba ɗaya ijma'an ba za a yi ba, kaman kashe mashayin giya. To ba mahallin da muke magana ba dai kenan, muna magana a babin kyautatawa. Sahabbai suka ce har muka zaci sunna ce. Ashe tun zamaninsu sun riga sun san akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi qada'an, akwai abin da yakan yi imamatan, akwai abin da yakan yi futiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, ba na yi maku umurni ne don wannan abin zai amfane shi ba mamacin ba, wai wannan gyaran kabarin da kuke yi yana da wani amfani da zai wa mutumin da yake cikin kabari ba ne, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana son ɗayanku idan ya yi aiki ya kyautata aikin. Hadisin bai haƙi a Shu'abul Iman, ina zato. Saboda haka ashe ‘yan uwa, kyautata aiki sashin addini ne. Idan har muka sami kanmu, ina maganan wannan kyautata aikin, ina tuna wani littafi wanda yake magana akan su Yahuda wannan, wanda yake sunan shi da Larabci a Zahirar Yahudiya, da Turanci The Jewish Phenomenon. Wato yaya Yahudawa suka yi wayan gari suka yi suka mallake duniya, ko aiki suka yi tukuru, suka kyautata aiki, suka sami kansu a inda suka sami kansu. To wallahi aiki suka yi Tukuru a lokacin da mu al'umman musulmi muna can muna jayayya a ina Allah yake. Muna can muna jayayya, kila jayayyan da har take kai ga ɗaukan makami akan jalsatul istiraha da ijnu da sauran waɗannan abubuwan. Ban ce su koma baya ne ko ba su da muhimmanci ba, amma akwai jayayyan da Allah subhanahu wataala bai ɗaura maka ba baya cikin abin da ake neman ka da shi don samun karɓuwa gobe wajen Allah subhanahu wataala. Da haka yan uwa, addinin musuluncin nan akwai sunnoni na addini, akwai sunnoni na kawun. Sunnoni na kawun ɗin nan ba su tausayin wanda bai masu biyayya ba, kuma ƙa'idoji ne haka suke tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta. Don haka don Allah mu tashi mu gyara wannan mawazin ɗin, mu canza wannan ƙa'idojin. Ɗan uwa musulmi, balle kuma daɗin daɗawa ɗan ɗariƙa. Ita fa ɗariƙan nan mazharin ihsanin nan ne. Wai a ƙa'ida ihsan ɗin nan shine ɗariƙa a ƙa'ida, kuma shine itqan ɗin nan da muke magana. Da al-ihsan da al-itqan mutaradifan, wato kalmomi ne da suna canjin juna, suna zuwa wajen kowannensu yana zuwa. Shi yasa waɗancan hadisan da muka karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba falyutqin ma ya ce ba, falyuhsin. To saboda haka yan uwa, ina muke a cikin ihsan? Abu na ƙarshe da nake so hankalin kai a ‘yan uwa ‘yan ɗariƙa shine kada mu riƙa tunanin kyan niyya shi kaɗai zai cece mu cikin kowane aiki. Ina fatan mun fahimta. Kada mu riƙa tunanin kyan niyya. Niyya babu kokonto ita ce addini, ita ce rabin addini, rabin da in ma ta ɓaci kuma sauran addinin, sauran aikin ya ɓaci. Amma ita kaɗai ba ta ishi mutum ba. Dole tare da kyan niyya mu kyautata bibiya. Lallai, lallai, idan duk wanda bai san cewan sufaye suna da kyautata niyya ba, to bai san su ba ne. Duk wanda bai san 'yan ɗariƙa suna da niyoyi masu kyau ba, to bai san su ba ne, domin su gaba ɗaya rayuwarsu a cikin tsaftace wannan niyyar ne, a cikin tsaftace wannan zuciyar ne, gaba ɗaya rayuwarsu. Kuma wannan shine asali. Allah subhanahu wataala da ya ce yana son masu tsarkaka, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Kana so ka ce sahabbai ba su tabbata wannan ayan ba? Da mu da su waye fi kwalliya? Da mu da su waye fi kwalliya? Waye fi tsaftace wajen sallah na zahiri? Waye fi tsaftace riga? Waye fi wanka? Ai tsaftan zahiri gaba ɗaya mun fi su. Saboda haka su da aka ce yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina, gaba ɗaya sun tafi zuciya ne. Suka fahimci abin da ake nema a tsarkaken nan zuciya ce. Saboda haka sai suka shagala da tsaftace zuciya har zahirinsu ya zama wato koma baya idan ka kwatanta su da mu misali, ko da wanda suka zo a bayansu. Amma abin da suka fahimci tsaftace tsarki da tsarkakewa shine zukata. Amma kuma wannan ba yana nufin da aka ce alola tsarki ne, da suka zo yin alola sai su ce to shikenan mu tun da za mu tsarkake zukatanmu a wajen alola, ba ruwanmu da wannan alolan na ruwa na zahiri. A'a, Sai sun kyautata shi har ma sun, saboda manzon Allah malaminsu ya koya masu lum'a kaɗai ta zahiri. Kaga tsaftace zahiri ne wannan, amma lum'a kaɗai ana tsoratarwa da wuta da shi, lum'a kaɗai na zahiri. Wannan wajen, wannan karatu yana buƙatan malamai su Dr. Shehu Mai Jama'a da su Maulayil Goni a doktor da su Sheikh su, dan dama da naga kujeru irin wannan sai na ɗauka za a yi zama ne irin na kaman irin kaman panel ne ko menene ake cewa, irin wannan ya dan sa baki, wannan ya sa baki. Sai na ji daɗi, irin in na yi minti 1 zan miƙa wa malam, sai ta kewayo bayan minti 10. Ashe jawabi ne mai tsawo. To nan wajen, yaya addinin musuluncin da tsaftan batsini shine asali a cikinsa, amma kuma ake tsoratar da mutane da wuta, wailun lil aqabi minan nari, a lum'a kaɗai ta zahiri? To balle mutum ya ce ai shi ibada kaza ma ba sai yayi ba, ibada kaza ba sai yayi ba, saboda zuciyansa yana tare da Allah, jam'iyyarsa tana cikin shuhudi. Ina jin daɗin maganar Ibnu Arabi Hatimi, ya ce idan kana zaune, in zai yiwu ka je ka zauna a kursiyun Allah, kana zaune kuna munajati a maqadu sidqin inda malikin muqtadir, in ka ji kiran sallah ka ce Allah ina zuwa, ka ce Allah ka yi kira ina zuwa, zan je in sallah in dawo.
La ilaha illallah.
Sura yan uwa, nan wajen waje ne muhimmi ƙwarai da gaske da muke buƙatar mu kyautata fahimtar shi. Wannan niyoyin namu, cewa niyyar mu tana da kyau, mu niyyar mu Allah muka nufa, mu batinin mu mun tsarkake shi, baya wadatarwa daga tabbatar da ka tsaftace zahiri kuma ka zama waqafun inda amrillahi subhanahu wa ta'ala. In Allah ya yi umarni, ka tsaya wajen da ya yi umarni. In Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani, inda hududihi, inda awamirihi wa nawahihi. In ya yi hani, ka yi iya ƙoƙari cikin gujewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Mun zo wajen maulidi, ya bambanta da wajen biki, don dama wajen biki ba wajen abin da ya dace ba ne. Tun daga mu'amalar mu da juna, jinsosi mabambanta, zuwa shiganmu tufafinmu, zuwa dukkan mazaranmu, mu tabbatar fa mun tsaya iya tsayawa wajen abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni, komin kyan niyyarmu, wanda shine asali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.